Ga yayyanta nan ma ta koya musu muguwar ɗabi'a mara amfani da shegun ƙawaye da take harka da su masu zugata. Su ne mata huɗubar tsiya, kullum suna titi yawo kamar awaki, yau su ne nan gobe su ne can, ba sa iya zama a gidan mazajensu, kullum suna gantali titi. Shi ma Siddiƙu da yake ya san ta hanyar da ya auro ta, shi ma hakan bai damun shi, saboda kowa ya sai rariya ya san za ta zuba da ruwa. Shi yasa wannan yawon da Zainab ke fita da ƙawayenta baya damun shi. Ga yaran da take haifan masa ba su da kunya bare da'a, komai girman mutum bai wuce su yi mai rashin kunya ba, ba sa ganin darajar kowa. Wannan rashin da'a da suke a wajen Sadiku abin burgewa ne, har ikirarin yaran shi ba su da tsoro, duk wanda ya yi musu sai sun rama, ko da sun girma ba za a cuce su ba. A wajen uba mara sanin ciwon kan shi kenan har daɗi yake ji da rashin tarbiyya da yaran shi ba su da shi ita. Shi abin burgewa ne a gare shi. To Allah ya shirye mu, ya shirya mana zuri'ar mu, amin ya Allah. Bari mai waye Alhaji Hamisu. Alhaji Hamisu zaune a bisa kujerar da ke falon shi ya sha kunu yana zazzara idanuwa kamar wadda ya yi wa sarki ƙarya. Yayi ajiyar zuciya. Sadiku zaune a gefen shi yana kallon mahaifin shi, yana jiran ya ji bayanin da zai kwararo mai, don ya san wannan kiran da ya yi mai yana ɗauke da wata nasaba. Ruwa baya tsami banza. Alhaji Hamisu ya ce, Sadiku, abin da ya sa ne kiranka shine ina son kai min wani aiki guda ɗaya, ba wani mai wahala ba ne. Na kira ka ne don na san ba wanda zai iya min wannan aikin in ba kai ba, shi yasa ban nemi kowa a cikin ƴaƴana ba in ba kai ba. Ba ni hankalinka nan ka ji ko me zan gaya ma. Abin da ke zuciyata ya fito har zuwa bakina shine ina son ka je ka nemi auren Murjanatu. Neman alƙawarin zan tsaya ma har na ga an yi auren nan. Sauran bayani kuma sai ka aure ta zan karanto ma. Wannan shine burina da nake son ka cika min, da fatan ba za ka bani kunya ba. Sadiku ya ce, insha Allahu zan yi abin da kake so, amma Abba wani abin da baka sani ba, hanzari ba gudu ba, shine tun kafin ka tunkare ni da wannan magana nake son Jana, ban furta mata ba, amma son da nake mata ba yaudara, so ne na gaskiya. Ba ina son in har hakan ta kasance in rama cin mutuncin da ta yi min da wulakancin din da ta yi min ba. Alhaji Hamisu ya dafa bayan Sadiku ya ce, na ji daɗi, haka nake so. Ni ma wannan burin na ɗaya daga cikin shirin da nake, wannan dama ce daga gare ni, ka je kai duk abin da kai niyya, nema izinin Allah ya ma albarka. Amina Abba. Sadiku ya tashi yana cike da farin ciki cimma burin shi, ya samu goyon bayan ga daga mahaifin shi, dama abin da yake so kenan ya samu daurin gindin yadda zai shuka rashin mutuncinsa yadda yake so ba tare da wani tunanin abin da zai biyo baya ba. Yayi dariyar mugunta, yanzu da lokacin da ya dace in nuna Abdulnasir shi ba wani ba ne, ba shi da iko ko isa yayi wani abu akai tunda Abba ya tsaya min. Dama shi nake tunani ko zai hana ni wulaƙanta Jana yadda nake so, ashe shi ma da wannan tanadin a ran shi. Kai Abba kenan shi ya san duk a cikin mu ya fi nuna min ƙauna fiye da sauran ƴan uwana, saboda na lura halina da na Abba ya kusa zuwa ɗaya. Duk abin da nake so shi ma shi yake so. Dama an ce a cikin 'ya'yanka sai ka samu mai kama da kai, mai irin halinka, mai irin tafiyarka, mai komai naka. To haka ma ni da Abba na kenan. Allah ya bar mun kai, na ji daɗin duniya. Ranar Lahadi, to Allah ya kiyaye, Allah ya tsare mu da irin wannan rayuwa. Ranar Lahadi da yamma Abdulnasir ya koma bakin aikinsa da ya zo sallama da Jana kamar kar su rabu, har kusan sai da suka yi ta kuka, ya daure ya ta maza ya maze. Haka dai suka rabu, kowa cike da kewar dan uwan shi. Shakuwa mai tsanani ce ta shiga tsakanin Murjanatu da Abdulnasir har ta kai da ɗayan su baya son ya ga nesa da ɗaya. Duk lokacin da ya zo in zai tafi hankalinsu a tashe suke rabuwa da juna. Hauwa ta kalli Jana ta ce, Jana, me ke damun ki ne? Kwana biyu sai in ga kin shiga cikin dogon tunani. Tunanin me kike? Ya kamata ki dinga sassauta wa zuciyarki da yawan tunani, da fatan zaki ɗau shawara ta a matsayina na 'yar uwarki mai gaya miki gaskiya a kowane lokaci. Jana ta yi ajiyar zuciya ta ce, Hauwa, na kasance mai jin daɗin zama da ke a kowane lokaci domin ke 'yar uwata ce mai zama da ni a bisa gaskiya da riƙon amana, kuma ina amfani da duk shawarar da zaki bani. Na san ba za ki gaya min abin da zai cutar da ni ba, don haka ya kamata in gaya miki abin da ke damuna. A 'yan kwanakin nan Hauwa, abin da ke damuna shine rashin ganin Abdulnasir a kowane lokaci. Na kasance mai tunanin sa a koda yaushe, bani da wani sauran sukuni in ba tare da shi nake ba. Hauwa, duk abin da bana so ban san so ba, ni na san son Abdul Nasir nake yi, ya kama ni. Ina son Abdul Nasir sosai a cikin zuciyata, shi yasa nake son in kasance tare da shi kowane lokaci.
Amma abin da ke damuna, ba zan iya tunkarar Abdul Nasir da maganar ina son shi ba, har abada ba zan iya gaya mai ba. Na gwammace tsananin son shi da ƙaunar shi ya hallaka ni in har na furta mai irin son da nake mai. Hauwa, na lura shi Abdul Nasir ba so na yake ba, tausaya min yake da irin halin da muka shiga na kuncin rayuwa. Shi yasa ya kasance mai bani shawara a koda yaushe. Hauwa, son Abdul Nasir a cikin raina, irin kulawar da yake bani da lura da rayuwata da yake, shi ya ƙara sa min son shi a cikin raina. Na san in har Abdul Nasir ya kasance namiji mai dacen, na kasance mijina ne dacen miji ƙwarai. Hauwa, ina mai tausayawa kaina da son maso wani da nake. In ji Hausawa suka ce ƙoshin wahala, to wannan shine ya faru a gare ni. Na san ko ke zaki tausaya min. Hauwa ta dafa bayan Jana ta ce, Allah sarki yar uwata Jana, ina mai tabbatar miki da kamar yadda kike son Abdul Nasir, shi ma haka yake son ki. Bana son maso, ba wai son maso wani kike ba. Abdul Nasir yana son ki da gaskiya. Ya ci a ce kin gane alamomin so dangane da Abdul Nasir. Abdul Nasir duk irin halin da tausayawa da yake nuna miki da kulawar da yake wa rayuwarki, wannan duk a cikin so yake, ba shi da alaka da tausayi. Tsananin son ki da yake shi yasa yake tausayawa rayuwarki. Ina mai tabbatar miki da tun ranar da Abdul Nasir ya kawo miki ziyarar farko wajenki, kallo ɗaya na wa idanuwan shi na san akwai tsantsar so a cikin idanuwan shi. Jana, ya ci a ce kin fuskanci wani abu guda ɗaya game da kalaman da Abdul Nasir yake gaya miki in ya zo wajenki. In kin nutsu kin tattara halaman maganganun waje ɗaya, kowace ki bincika kalmar me za ki ga ta baki. Abu na biyu, ki duba ki ga irin halin da ya shiga in za ku rabu, in ya kawo miki ziyara. Duk wannan alamomin so ne, ya kamata a ce kin fuskance ta. Ba sai ya fito fili ya gaya miki yana son ki ba. Saboda haka ki kwantar da hankalinki. Abdul Nasir da bakinsa zai furta miki lafazin ƙauna idan ya ga son na niyyar ya mai illa a cikin kokon zuciyarki, ba sai ya shawarci kowa ba lokacin da zai kundun balar sanar da ke. Hauwa ta share wa Jana hawayen da ke kwararo mata. Ki yi haƙuri yar uwata, Allah na tare da ke, ki ci gaba da kai kukan ki gare shi, shi zai miki duk wani maganin kunci da bakin ciki. Allah kenan, Allah kai mana jagora, amin ya Allah, in ji Jana. Safinatu Jafar Nasir na kaiwa da komowa a farfajiyar filin gidansu inda ya sha shuke-shuke masu ban yayin da kake cikin kunci, amma wannan karan hakan bai sanyaya wa Safina rai ba, in ba ƙarin kunci da tashin zuciyarta na yi ba. Safina da bata raba ɗayan biyu, in har ta kasance a cikin halin nan ba abin da zai hana zuciyarta bugawa, don rashin Ahmad babban matsala ce a gare ta. A lokacin takan tana shi a ranta, a wani hali za ta ga Ahmad ɗinta. Take tambayar kanta, to su waye suka ɗauke mata Ahmad ɗinta, rabin rayuwarta, madogarin zuciyarta, maji daɗin ruhina? Ina zan ga Ahmad? Ya Allah, ka haɗa ni da Ahmad, ko zan samu sukuni da nutsuwa da kwanciyar hankali, ko rayuwata za ta inganta a cikin daɗi. Kamar daga sama ta ji an ce, Safinat, ki samu nutsuwa a tattare da ke, ki kwantar da hankalinki, insha Allahu in dai muna raye za mu taimaka miki mu ga mun gano miki inda Ahmad yake. Safina ta kasa motsa ta yi mamakin magana da take a zuci ta fito fili. Cikin nutsuwa ta juyo suka yi ido biyu da su Kamal da Kofit da Mahfuz. Cikin murmushi ta ce, na gode da kulawar ku, fadar da kuka yi min ma na ji daɗi. Ta yi musu nuni da kujerar da ke zagaye da dining table suka zazzauna. Su to ɗin da ke farfajiyar filin gidan ta nufo, ta ɗauko musu lemu da ruwa a freezer da cup, ta dawo ta ajiye a gaban su, kowa da ta zuba mai. Bayan sun gama sha, Kamal ya ce, na san zaki mamaki da jin maganar da kika yi a zuci ta fito fili, har mu ma muka ji muka baki amsa. Safina ta ce, tabbas haka ne Kamal. Kamal ya ce, Safina, mun daɗe a nan amma baki san zuwan mu ba saboda dogon tunanin da kika shiga. Safina, insha Allahu Ahmad zai fito yanzu. Abin da muke so da ke, ki gaya mana ƙarshen rabuwar ku da Ahmad, kuma ki gaya mana Ahmad da wa yake harka, abin nufi su waye abokan shi wanda suke mu'amala, kuma a cikin su baki san wani da suke yar tsama ba. Safinatu ta yi ajiyar zuciya ta ce, Kamal, duk wannan tambayoyin ba abin da na sani, ni dai na san Ahmad ba shi da aboki, tun da nake ban taɓa ganin shi da wani ba, kuma rana ta ƙarshe rabona da Ahmad ranar wata Asabar da yamma ya zo gidanmu, mun daɗe muna hira da shi, don har Abba ya dawo daga masallaci a nan ya same mu da Ahmad. In taƙaice ma, Ahmad ranar ba shi ya bar gidanmu ba sai bayan sallar mangariba. Abin da bai sani ba, bai taɓa zuwa gidanmu ya daɗewar haka ba. Sai ranar bayan kwana 2 na ji shiru ba mu haɗu ba, sai na nemi wayar shi ban same shi, bibiyarsa na je har gidan shi don in ga lafiya, amma mai zai faru, sai na samu bayanan banku.
Baya nan, ba kowa, ba wani wanda ya sani. Sai da na jera kwana 4 ina zuwa, bayan nan sai daga baya na yanke shawarar zuwa wajen aikin su. To a nan na samu wani labarin da ya tada min da hankali, labarin karɓar kamfanin su na su Ahmad da na mahaifin shi da kama mahaifin nashi da aka yi. To kaji iya abin da na sani game da ɓatan Ahmad, kuma na san Ahmad ba gida Najeriya ya koma ba. Da ya yi mana sallama, don ya saba yi mana sallama in zai tafi Najeriya. Taufik ya ce gaskiya wannan lamarin da mamaki yake. Mahfuz ya ce ai kai inda zaka san akwai makirci da maƙarƙashiya a cikin lamarin nan, har mahaifin nashi aka kama da kuma kamfanin nasu baki ɗaya, wannan abu akwai ban mamaki. Safina ta ce ni ma haka na gani, Allah dai ya shige mana gaba, amin, suka ce dukkan. Safina ta ce bari in kawo abinci mu ci kafin ku gama yanke shawarar abin yi. Mahfuz ya ce ai mun riga mun gama yanke shawara tunda mun ɗau hidimar a bincike mai ƙarfi, kar ki samu damuwa, komai zai tafi normal, ke dai ki je ki kawo mana abinci mu ci. Kamal ya ce yayi kyau mutumin, kai dai wajen ci nan ka fi kauri, kai dai kawai a kawo ma abinci ka ci. To kai da ya kai ɗaya ka gani ka sani bana kai ɗaya za a kawo wa koko har da mu, domin mu ma ɗin mu ma yunwar muke ji, kuma ban ji ka furta kamar a kawo mana ba, kuma nan ba wajen bakunta ba ne bare ka ce na ba da ku. Safinatu ta shige tana dariya don ta san halin Mahfuz da ci kamar gara. Cikin minti 10 da dawo ta dawo ɗauke da food flask da plate da spoon, ta ajiye akan dining table ɗin da suke kai. Bayan ta gama zuba wa kowa, ita ma ta zuba nata. Sun ɗau lokaci kafin su gama cin abincin, sannan suka ci gaba da tattaunawa yadda za su ɓullo wa lamarin. Sai wajen 8:30 sannan suka yi wa Safina sallama akan gobe za su haɗu a ofis a ƙara tattaunawa game da lamarin. Mahfuz ya ce ni dai gobe in za ki zo ofis ki yi min wannan fruit salad ɗin, ki taho min da shi, don gaskiya na ji daɗin wannan. Taufik ya tsallare da mai ƙeya. Ya ce aikin kenan wajen ci kafi kauri. Safina ta kwashe da dariya ta ce kar ka damu, insha Allah zan kawo ma, kar ka samu damuwa. Ta yi musu rakiya har bakin gate inda suka je ajiye motar su, sai da ta ga tafiyar su sannan ta dawo gida. Wannan kenan. Safina ta durƙushe a gaban mahaifinta tana sauraron amsa. Barista Jafar Nasir ya ce Safinatu, na ji bayanin ki kuma na yi na'am da maganar ki, amma ina son kafin ki shiga bincike ku sa matakan tsaro su zuba idanuwa don ganin masu kaiwa da komowa, kamar yadda kuka yi shirin binciken mai tsanani, haka ma su ma masu aikata wannan ta'asar suka sa ido a kanku, su ma ba zama za su yi ba. Don haka ina muku fatan alkhairi da neman sa'a a wajen Allah. Allah ya taimaka. Amina Abba, na gode, Allah ya ƙara girma. Kai tsaye ɗakinta ta nufa, ta ɗauko wayarta ta kira abokin aikinta don ta sanar da su samun dace a wajen mahaifinta. Dama shi take tunani ko zai barta ta shiga neman Ahmad. Su ma suka yi murna, suka yi addu'ar Allah ya taimaka, suka ce amin. Da Hajiya Hajara na zaune a abin duniya duk ya dame su. Malam Sule ya ƙara gyara zama sosai ya ce Hajiya, ni wannan lamari na bani mamaki game da al'amuran Alhaji Hamisu. Alhaji Hamisu in har yayi muku haka bai muku adalci ba, ya kamata ya tausaya halin da kuke ciki. Jiya na je wajen Malam Liman na sanar da shi duk abin da ke faruwa, daga nan kuma ka yanke shawarar zuwa wajen shi, amma sai da muka gwammace ba mu je ba, don ta inda yake shiga ba ta nan yake fita ba. Shi wannan maganar alƙawari ne suka yi da Alhaji Musa akan ba shi da rancen kuɗi har naira miliyan 5 da ya bashi, an ɗau lokaci mai tsawo bai bashi kuɗin ba, sai daga baya ya bashi miliyan 1.200. To wannan kuɗin sauran da ya rage zai bashi bai bashi ba. A lokacin da Alhaji Musa ya shiga matsanancin hali na rashin kuɗi, suka yarjejeniya da shi ya bar mai kuɗin, amma da sharaɗin zai ba Sadiku auren Jana. To kin ji yadda maganar take. Haka yayi mana bayani ni da Malam Liman, ba da bami da shi akan yayi haƙuri ya janye maganar tun da yarinyar ta ce ba ta so, amma ya ce sam in har ba ta auri ɗansa ba to a biya shi kuɗin shi. Kin ji yadda muka yi da shi. Hajiya Hajara ta yi ajiyar zuciya. To malam, mu yanzu ina muka ga kuɗin nan da za mu biya shi? Wa ya ba mu kuɗin nan da za mu da ya zama dole Jana ta haƙura da aure ta auri Sadiku, duk da ba son shi take ba, haka za ta haƙura tunda ba mu da yadda za mu yi a rayuwarmu, don ba mu ta hanyar samun hawaye. Hawaye masu ɗumi suka zubo daga idanuwan Hajiya Hajara abin tausayi. Inna Abu ta shiga bata baki. Malam Sule ya ce ba komai, Allah zai mana maganin abun. Ko ni ba na son auren yaron nan don ba shi da da'a ko kaɗan, don dai ba mu da abin yi sai dai mu kai kukan mu wajen Allah, shi zai mana magani. Inda ina da kuɗin nan wallahi ko ni da na biya, don ban san auren Jana da Sadiku ko kaɗan.
Ina Abu ta ce gaskiya haka burin iyaye suka ga burin yar iyaye suka yarsu ta samu miji na gari, amma ba komai, Allah shi zai mana gaganin magani. Tun daga wannan lokaci Hajiya Hajara da yarta Jana suka shiga tashin hankali matsananci. Jana kullum cikin kuka da bacin rai, ba ta da wani sukuni ko kwanciyar hankali. Dama wadda take kaiwa kukan nata ya share mata hawayen baya nan, ga wayar shi ba ta samun shi. Kullum a cikin kunci da rashin walwala take, ta hana kanta sakar da takurawa rayuwarta da kuncin rayuwar da ya same ta. Hauwa ta yi tagumi, ta kasa yi wa Jana magana saboda ta rasa yadda za ta yi ta kwantar wa da Jana hankali, don ta san dole duk mai imani ya tausaya wa Jana da mahaifiyarta wannan halin da suka shiga. Hauwa cikin murya mai yanayin kuka ta ce, Jana, ki haƙuri, ki bar wa Allah zaɓinsa. Allah ya yi miki zaɓi mai kyau. In Sadiku alkhairi ne a gare ki, sai ki ga sanadin auren shi da kika yi ya shiryu. Kin san shirya ta Allah ce, ki yi haƙuri don Allah Jana. Ko ni ina tausaya miki wallahi Jana, don ba ni da ikon yin wani abu akai, sai dai na hana auren nan. Ba ma gudun Sadiku ba kawai, har matar shi masifar duniya ce, ita ma abar gudu ce don mace ce mara imani da sai. Saboda haka abin da nake so da ke, ki zafafa addu'a wajen Allah. Duk abin da ya sami bawa mai iya yi mai magani ne. Jana, ki yi haƙuri, ki amince da auren Sadiku ba don komai ba, don mahaifiyarki ta samu kwanciyar hankali. Ki duba ki ga yadda Hajiya ta rame kamar wadda ta shekara tana ciwo. Ai ko wannan ya sa ki tausaya wa Hajiya, ko ba komai Allah zai miki sakayya da alkhairi da bin umarnin iyayenki da kika yi. Jana, ki zamto mai biyayya ga na gaba da ke, kin yi hakan zai zama garkuwa alkhairi a gare ki da zuri'ar ki ke ma. Allah zai baki masu jin kanki. Ina mai ƙara baki haƙuri don Allah, da fatan maganganun nan nawa ba su miki zafi ba. Jana ta ce, haba Hauwa, me zai min zafi daga gaya min gaskiya? Hauwa, ai ya zama dole in haƙura in aure Sadiku, in ba haka ba wa zai biya wannan kuɗin da suka ƙidaya mana? Ba mu da su, ba mu da mai ba mu sai Allah, ba mu da mai taimaka mana ta wuce wannan hanyar za mu same ku su. Kin ga duwa dole ne in auri Sadiku. Wallahi Hauwa, wannan magana da Alhaji Hamisu ya ce mahaifinmu ya yi yarjejeniya da shi, ya anshi kuɗi ya ba da aure na, wallahi sharri yawa abbanmu. Yadda na san zan mutu ko talauci zai kashe ni, abbanmu ba zai yi haka ba. Abbanmu da ko mu ba ma gane bai babunsa, bare har ya je wajen wani ya bashi ba da jininsa.
Jinin shi a bashi kuɗi